Kira na biyu ga mai girma gwamnan jihar Katsina ne kai tsaye. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, a jihar ka akwai ma'aikata a ƙaramar hukuma, waɗansu a ɓangaren ilimi na matakin ƙaramar hukuma, local government da kuma LES, wanda waɗansu daga ciki yanzu sun share wata 3 ba albashi. Ya mai girma gwamna, mutanen nan suna da iyalai, mutanen nan suna da buƙatu na yau da gobe. Kun sa an musu bincike, an dudduba takaddunsu, an dudduba da yawansu, an tabbatar ma'aikata ne. Don girman Allah, mai girma gwamna, ka taimaka ma waɗannan bayan Allah, don Allah ka sa a saka musu albashinsu. Ya mai girma gwamna, muna haɗa ka da Allah, ka taimaka ma waɗannan bayan Allah a sakan musu albashinsu. In kau an dakatar da su ne, to kuma ya kamata a yi musu bayani da tsaya suna sa ran kullun za a samu, kullun za a samu. Muna fatan wannan kira zai je gare ka, kuma za ka yi amfani da damar da Allah ta'ala ya baka a matsayinka na gwamna a jihar Katsina, ka ɗauki matakin da ya dace akan waɗannan bayan Allah ma'aikatan jihar ka, wanda ma'aikata ne, ka sanya a sakan musu albashinsu don su ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda ya kamata. In za ku tuna, ranar Idi na yi wannan kiran. To har yau ɗin nan akwai waɗanda har yanzu ba a clearing ɗinsu ba. Muna fata gwamna zai sa a bincika wannan matsalar, a taimaki waɗannan bayan Allah, a sakan musu albashinsu. Allah ta'ala ya sa wannan saƙo ya gai ga kunnuwansu. Sana abu na ƙarshe, kamar yadda muka saba yin addu'o'i, addu'a mu ta farko addu'a ce ta zaman lafiya, don ba mu da abin da ya fi zaman lafiya. Har yanzu ɗin nan ana kashe mutane, ana satar mutane, abin ba daɗin ji. Akwai wata baiwar Allah da aka ɗauka da mijinta shekaran jiya. Matan nan tana da tsohon ciki, wannan watan take haihuwa, kuma yarinya ce sabon aure, don haka ba taɓa haihuwa ba, ta da experience na haihuwa. Amma saboda rashin imani suka hada da matan nan suka shiga daji da su tun shekaran jiya. Ina ji har yau ba su bugo waya ma ba sun ce ga abin da suke nufi. Allah ya san su, Allah yana kallon su. Allah ka yi ma waɗannan bayi naka gata. Allah ka tsare wannan yarinya. Allah ka maido ta ga danginta cikin aminci. Allah, wannan abu ne mai sauƙi a wurinka. Wanda duk yake da hannu a wannan zalunci, Allah muna roƙon ka fallasa shi, ka tona masa asiri. Abin da yake so ya samu na kuɗi da yin wannan aikin, Allah kar ka bashi. Wanda ma yake da su yanzu, in akwai waɗansu a hannunsa, Allah ka lalata su. Ya Allah, duk mai mugun nufi akan bayinka, kowaye shi, Allah ka tona mai asiri, ka fallasa shi, ka watsa aniyarsa. Allah kar ka biya masa burinsa duniya da lahira. Allah ka yi mana maganin su, ka kare mu daga cutarwarsu, ka amintar da mu a ko'ina a kowane lokaci. Allah mai iko ne akan haka. Addu'a ta biyu, tsadar rayuwa. Kowa ya san halin da ake ciki, kowa kuka yake. Duk wanda ya gani a Najeriya kuka yake, sai dai a ce kukan wani bai kai na wani ba. Bayan Allah suna mutuwa saboda yunwa, wallahi ana mutuwa saboda yunwa, yara na mutuwa, har manya ma suna mutuwa. Allah kada ya san iya mutanen da suka mutu sanadiyar wannan hali da ake ciki. Allah ka yaye mana, Allah ka fidda mu daga wannan hali, ka yalwata mu, ka azurta mu ya Allah. Allah ka yaye mana wannan yunwa, Allah ka yalwata mu, ka azurta mu ya Allah. Kai mai iko ne akan haka ya Allah. Wurinka muke roƙo, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wata madogara sai kai Allah. Allah kai ne Ar-Razzaq, kai ne mai azurtawa. Allah ka azurta bayinka, Allah ka yalwata bayinka, Allah ka ba bayinka abin da za su ci, Allah ka ba bayinka abin da za su ci. Sannan a ƙarshe akwai waɗansu marasa lafiya. Akwai ɗaya daga cikin dattawan garin nan wanda muna sallah da shi nan, wanda Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, ya kwanta asibiti kusan kwana 11, amma an sallamo shi yana gida yanzu. Mu sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi lafiya, da shi da sauran marasa lafiyanmu na musulmai, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka ba su lafiya ga baki ɗaya. Masu lafiyar kuma Allah ka ƙara musu lafiyar, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka da'a da ita. Sannan akwai wata baiwar Allah ma wadda ta samu Mutuwar jiki, paralysis, ita ma muna son a sanya ta a cikin addu'a. Allah ta'ala ya ba ta lafiya, Allah ya sa wannan ciwo ya zama kafara a gare ta. Masu lafiyar mu kuma Allah ya ƙara musu lafiya, wanda kuma suka rasu a cikin mu Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu kurakuransu. In mutuwar mu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.